Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 8 cikin wata na 10, watan Oktoba, shekara 2021, inda za mu ji fassarar littafin nan na Open Heavens Devotional. Kan jawabinmu ya ce, Allah na da wanda za su maye gurbi. Allah yana da wanda za su maye gurbi. Inda kuma aka ba mu karatu yana daga Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 15 zuwa 26. Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 15 zuwa 26. Karatu na nan kamar haka. To, a kwanakin nan Bitrus ya miƙe tsaye cikin ‘'yan uwa, wajen mutum 120 ne a taron, ya ce, Ya ku ‘yan uwa, lalle ne a cika nasin nan da Ruhu Mai Tsarki ya faɗa ta bakin Dauda game da Yahuza, wanda ya yi wa masu kama Yesu jagaba, wato masu kama Yesu jagaba. Don an lissafta shi cikinmu da, an kuma ba shi tasa hidima cikin aikin nan. To, shi mutumin nan da ladan mugun aikinsa ya sayi wani fili, sai ya faɗi da ka, cikinsa ya fashe, kayan cikinsa duk suka zubo. Wannan abu fa ya zama sananne ga dukan mazaunan Urushalima, har ake kiran filin Akeldama da bakinsu, wato yarensu, wato filin jini, domin a rubuce yake a Zabura cewa gidansa ya zama yashashe, kada kowa ya zauna a ciki, da kuma matsayinsa wani ya gada. Don haka lalle wani daga cikin mutanen nan da ke tare da mu duk lokacin da Ubangiji Yesu ke cuɗanya da mu, tun daga baftismar da Yahaya ya yi har zuwa ranar da aka ɗauke shi daga wurinmu aka kai shi sama, wato ɗaya daga cikin mutanen nan ya zama shaidar tashinsa daga matattu tare da mu. Sai suka nuna mutum biyu, wato Yusufu mai suna Barsabas, wanda aka yi masa lakabi da Yustus, da kuma Matayas. Sai suka yi addu'a suka ce, Ya Ubangiji, masanin zuciyar kowa, a cikin waɗannan mutane biyu ka nuna wanda ka zaɓa, ya karɓi matsayi cikin aikin nan, ya karɓi matsayi cikin aikin nan da manzanci nan da nan. Yahuza ya bauɗewa, wato manzonsa Yahuda ya bauɗewa don ya cike gurbinsa. Sai suka yi musu kuri'a, Matayas ya ci, aka kuma sa shi cikin manzanin nan 11. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Nasi na daga Samaila ta fari Sura 15 aya 28. Samaila ta fari Sura 15 aya 28 ita ce nasi. Nasi na nan kamar haka. Sai Samaila ya ce masa, Ya Ubangiji, Ya Ubangiji ya yage sarautar Isra'ila daga gare ka, ya ba da ita ga maƙwabcinka wanda ya fi ka. Samaila ta fari Sura 15 aya 28. Sai Samaila ya ce masa, Ya Ubangiji ya yage sarautar Isra'ila daga gare ka, ya ba da ita ga maƙwabcinka wanda ya fi ka. Kaunataccen Ubangiji, bari mu ji fassarar sako da Ubangiji ya bayar akan jawabin da ya ce Allah na da wanda za su maye gurbi. Allah na da wanda za su maye gurbi. Kaunataccen Ubangiji, mutane da yawa ba su san cewa Allah kullum a shirye yake da mai mayaswa gurbi yayin da ya zaɓi wani da ya baiwa aiki. Kaunataccen Ubangiji, ba za mu iya mu ba wa Allah laifi ba, ko kuma mu gan shi da laifi cikin kowane aiki ko kowane hali. Dalilin nan ne ya sa a kullayaumi Allah yana da wanda za su maye gurbi. Menene ake nufi da maye gurbi? Wato idan Allah ya ba da aiki domin a yi, idan ba yi ba ko an yi rashin biyayya, to za ka ga nan da nan ya kawo wani domin a karɓi wanda ya yi rashin biyayya. Za mu ga yadda Dauda shi ya karɓi Sarki Saul, Matthias kuma ya karɓi Yahuda Iskariyoti. Kaunataccen Ubangiji, sa'ilin da ɗa na Allah ya fara girman kai da kuma rashin biyayya, idan aka ga ɗa wanda na Allah ne, mai bin Allah, wanda ya karɓi Yesu, ya fara girman kai ko kuma an fara rashin biyayya, to a cikin halaye kamar misali an daina shelar bishara, ana rashin biyayya ta fannin zakka, fannin bayaswa, fannin biyan 'ya'ya na fari da sauransu. To idan aka ga wannan, lalle lokaci ya yi domin a maye gurbin irin waɗannan mutane. Kaunataccen Ubangiji, addu'ata a gare mai sauraro shine duk wani aiki da Ubangiji ya bayar ga kaunatacce, za a yi shi a gama lafiya cikin nasara a cikin sunan Yesu Kristi. Hakan nan kuma Ubangiji Allah ba zai maye gurbin kaunatacce da wani ba a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi baya yadda aka sayar da Yesu Kristi, wato za mu ga cewa Yahuda Iskariyoti, wanda shi ne ya bayas da Yesu Kristi, an riga an yi furcin wannan tun daga Zabura Sura 41 aya 9. Zabura Sura 41 aya 9, za mu ga an riga an yi furci. A wannan gurin Zaburan yana cewa, hakika wanda yake tsananne ne kuma abokina ne, wato aminina, wanda na yarda da shi, wanda tare muke ci da shi, wato muna cin gurasa tare da shi. To wannan ne ya ɗauki mataki a gare ni. Wato za mu ga labarin cewa Yahuda Iskariyoti ya bashe Yesu Kristi. Kaunataccen Ubangiji, wannan yana nunawa cewa kafin Yahuda Iskariyoti ya zaɓi cewa zai bashe Yesu Kristi, ashe Allah ya riga ya ga wannan da daɗewa, kamar yadda muka ga a Zabura 41 aya 9 da muka karanta. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu a inda muka samu ainihin karatu, wato Ayyukan Manzanni Sura 1 daga 16 zuwa 26, da Ayyukan Manzanni Sura 1, 16 zuwa 26, inda muka yi karatu. Wannan shi ma ya gaya mana cewa akwai shi wannan da ake kiransa Matthias. Shi Matthias nan ne aka zaɓa domin ya maye gurbin Yahuda. Kaunataccen Ubangiji, addu'ata a gare kaunatacce mai sauraro shine Ubangiji ba zai taɓa maye gurbin mai sauraro ba game da ayyukansa na ruhaniya a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, akwai darasi daban-daban wanda za mu koya a matsayinmu na 'ya'yan Allah. Wannan darasi, ɗaya daga cikin darasin shine duk inda hanya ta toshe ga wanda ke na Ubangiji Allah ne, to za mu ga cewa Allah yana da wa'yansu hanyoyi cikin dubansu wanda zai yi amfani da shi maimakon hanya da ta toshe. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba Roma Sura 8 aya 28, Roma Sura 8 aya 28 yana cewa, mun san dukan ababe za su aikata nagarta domin waɗanda suke ƙaunar Allah. Wato ko ta shiri ne ko ta aiki, zai kasance na nagarta ne ga waɗanda suke ƙaunar Allah, musamman waɗanda aka kirayo su domin dalilin cikata nufin Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, idan muka lura muka yi koyi daga ababai da labaru da muka ji, musamman na Sarki Saul da kuma Yahuza Iskariyoti, za mu ga cewa dole ne mu zamanto masu mai da hankali domin mu san yadda za mu bi da rayuwanmu. Domin me? Domin kada mu yi irin kuskure da Sarki Saul ya yi, ko kuma irin kuskure cikin ganganci wanda Yahuza Iskariyoti ya yi. Har yanzu kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki a Korintiyawa ta fari Sura 10 aya 6, Korintiyawa ta fari Sura 10 aya 6, Littafi Mai Tsarki ya ce mana, wa'yannan abubuwa su ne abubuwa da aka ba mu domin misali, wato mu yi koyi da su. Hakan nan kuma nufin wa'yannan shine kada mu bi duk wani abu da na mugu ne, da mugun abu ne, wato duk wani abin Iblis kada mu bi shi kamar yadda sauran mutanen nan suka yi mugun sha'awa. Kaunataccen Ubangiji, Allah fa yana da masu maye girbi ga kowane nasa wanda ya bijire, wanda ya karya doka, to Allah yana da wanda zai yi amfani da shi ya maye gurbi. Kaunataccen Ubangiji, bisa ga wannan, mu mai da hankali ga duk wani abin da za mu yi, domin kada mu yi abin da zai sa Ubangiji ya maye gurbinmu da wani. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, akwai misalai na mutane da yawa wanda suka rasa matsayinsu. Abin nufi haka kuma suka rasa wato sani da ya kamata da girma da ya kamata a ɗaukaka su tsakanin jama'arsu. Duk wannan sun rasa domin me? Domin cikin ganganci ko kuma a cikin rashin kulawa sun yi kuskure. Kaunataccen Ubangiji, a mai da hankali domin maye gurbi irin ta ruhaniya. A bautawa Ubangiji cikin kwazo. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin yin wannan. Amin. Matakin addu'a da aka ba mu a yau ya ce, ya Uba, kada ka bar ni in zamanto zan yi wani abu wanda zai sa har ka maye gurbina da wani a cikin sunan Yesu. Matakin addu'a: ya Uba, ina rokonka, kada ka bar ni in yi wani abu wanda zai sa har ma ka ce za ka maye gurbina da wani a cikin sunan Yesu. Amin. Karatun bishara a shekara, Sarakuna ta Fari, Sura 5 har zuwa 9. Muna cin gaba karatun bishara a shekara, Sarakuna ta Fari, Sura 5, Sura 6, Sura 7, Sura 8 har zuwa 9. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah wanda ya nuna mana Ƙarshen makon aiki, wato yau Juma'a. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri. Kada mu manta mu mai da hankali, domin Allah yana da waɗanda za su iya maye gurbinmu idan muka yi masa rashin biyayya ko girman kai. Bari Ubangiji.